Duniya na gab da shiga wani sabon rikici ne tsakanin manyan ƙasashe uku mafiya ƙarfi a duniya. Me yasa Donald Trump ya yi kakkausan gargaɗi ga China da Rasha? Kuma shin wannan gargaɗin zai iya sauya alƙiblar siyasar duniya? A cikin sa'o'i kaɗan da suka gabata, kalaman Donald Trump sun jawo cece-kuce a faɗin duniya. Wasu na ganin gargaɗi ne kawai, yayin da wasu ke ganin wata alama ce ta sabon zaman ɗarɗar tsakanin Amurka, China da Rasha. Ku kasance tare da mu a Hausa TV domin a yau za mu bankaɗo cikakken bayani kan abin da Trump ya faɗa, dalilin da ya sa ya faɗi wannan magana kuma da gargaɗin da ya yi, da kuma irin tasirin da hakan zai iya yi ga duniya gabaki ɗaya. Trump ya sake jawo hankalin duniya bayan ya yi magana kan alaƙar Amurka da manyan ƙasashen duniya guda biyu, wato China da Rasha. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da rikice-rikicen yankuna daban-daban na duniya, ciki har da yaƙin Ukraine da kuma tashin hankalin Gabas ta Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa Trump ya bayyana cewa Amurka ba za ta yi shiru ba idan har wata ƙasa ta yi wani abu da zai iya yin barazana ga tsaron ƙasarta ko kuma muradunta a duniya. Wannan furucin ya sa masana harkokin siyasa suka fara nazarin ko akwai yiwuwar ƙara tsananta dangantaka tsakanin Washington, Beijing da Moscow. A bayan ɓangaren kuwa, Rasha, gwamnatin Kremlin ta bayyana cewa tana ci gaba da bibiyar duk wani sabon tsari da gwamnatin Trump za ta kawo dangane da yaƙin Ukraine. Haka kuma China na ci gaba da taka muhimmiyar rawa a harkokin tattalin arzikin duniya, lamarin da ke sanya duk wata magana da ta shafe ta zama abin lura. Masana sun yi gargaɗin cewa idan dangantaka tsakanin waɗannan ƙasashen ta ƙara tsami, hakan na iya yin tasiri ga farashin man duniya, harkokin cinikayya tsakanin ƙasashe, tsaron yankuna masu rikici, kasuwannin hannayen jari da tattalin arzikin duniya. Sai dai har zuwa yanzu babu wata hujja da ke nuna cewa ana gab da shiga wani sabon yaƙi kai tsaye tsakanin Amurka, China da Rasha. Abin da ke tabbata shi ne kalaman Trump sun sake tayar da hankali masu bibiyar siyasar duniya. Shin wannan gargaɗi ne kawai ko kuwa farkon wani sabon rikicin duniyan ne? Bayan kalaman Donald Trump, masana harkokin ƙasa da ƙasa sun fara tambayar ko duniya na shiga wani sabon zamani na gogayya tsakanin manyan ƙasashe. Tun shekara da dama Amurka, China da Rasha suna fafatawa fannoni daban-daban, ciki har da tattalin arziki, fasahar zamani da ƙarfin soja. China ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe da tattalin arzikinta ke ƙara bunƙasa cikin sauri, inda take faɗaɗa tasirinta a nahiyoyin Asiya, Afirka da Latin Amurka. A lokaci guda kuma Rasha na ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da matsayinta a harkokin tsaron duniya, musamman tun bayan rikicin Ukraine. Masana sun ce duk lokacin da shugaban Amurka ya magana mai ƙarfi game da waɗannan ƙasashe, kasuwannin duniya kan mayar da martani, wasu lokuta farashin mai na tashi, yayin da masu zuba jari ke ƙara nuna damuwa kan makomar tattalin arzikin duniya. Sai dai akwai wata tambaya da mutane da dama ke: shin me yasa Trump ya zaɓi wannan lokaci domin yin wannan gargaɗi? Wasu na ganin cewa kalaman nasa na da alaƙa da manufofin siyasa da kuma ƙoƙarin nuna cewa Amurka za ta ci gaba da kasance a jagora na duniya. Wasu kuma na ganin yana son nuna cewa gwamnatinsa ba za ta lamunci duk wani abu da zai iya rage ƙarfin Amurka ba. A gefe guda kuma China da Rasha sun sha bayyana cewa suna son ci gaba da hulɗa da sauran ƙasashe ta hanyar diflomasiyya da tattaunawa. Duk da haka, duk wata magana daga Washington na ci gaba da zama abin lura a Beijing da Moscow. Idan har aka samu ƙarin rashin jituwa tsakanin waɗannan ƙasashe, masana sun ce za a iya fuskantar ƙarin takunkuman tattalin arziki, tsaurara matakan tsaro a yankuna masu rikici, ƙarin gogayya a fannin fasahar zamani, tasiri ga farashin mai da kayayyaki, canje-canje a dangantakar ƙasashe masu tasowa. Yayin da duniya ke ci gaba da sa ido, abu ɗaya ya bayyana: kalaman shugabannin duniya na da ƙarfin sauya yadda al'amura ke tafiya. Shin Trump zai ɗauki wasu matakai nan gaba? Kuma ta yaya China da Rasha za su mayar da martani? Hakan ya biyo baya ne bayan ƙasar Amurka ta zargi ƙasar Rasha da China wajen taimakawa Iran da bayanan sirri. Kwanakin baya nan ne an ji wani hare-haren da ƙasar Iran ta kai kan Jordan, wato sansanonin sojojin Amurka da ke Jordan, inda harin ya faɗa kan CIA headquarter na Amurka da ke Jordan. Wato harin ya ba matuƙar mamaki wa ƙasar Amurka, inda Amurka take zargin cewa kila Rasha da China ne suke taimakawa ƙasar Iran da bayanan sirri inda suke, wato suke taimaka ma Iran da bayanan sirri ta satellite nasu, inda ake haska duk inda sansanonin sojojin Amurka suke. Shin Saudiyya za ta amince da ƙulla alaƙa da Isra'ila domin samun shirin makamashin nukiliya?
Wannan tambayar ce da ta girgiza Gabas ta Tsakiya bayan Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar nukiliyar Amurka da Saudiyya ba za ta tabbata ba sai idan Riyadh ta amince da Isra'ila. Idan wannan ya faru, zai kasance ɗaya daga cikin manyan sauye-sauyen siyasa a tarihin Gabas ta Tsakiya. Amma me yasa Amurka ke son haɗa batun Isra'ila da nukiliyar Saudiyya? Kuma menene martanin Saudi? Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yarjejeniyar haɗin gwiwa na nukiliya tsakanin Amurka da Saudiyya za ta kasance ne kawai idan Saudiyya ta shiga yarjejeniyar Abraham Accord, wato ta amince da ƙulla dangantaka da Isra'ila. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar za ta baiwa Saudiyya damar haɓaka shirin makamashin nukiliya na farar hula tare da taimakon Amurka. Sai dai gwamnatin Saudiyya ta daɗe tana cewa ba za ta amince da Isra'ila ba har sai an samu ci gaba mai ma'ana wajen samar da ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan mataki na Trump wani yunƙuri ne na ƙarfafa alaƙar Amurka da ƙawayenta a Gabas ta Tsakiya tare da rage tasirin Iran a yankin. Haka kuma Isra'ila ta nuna goyon baya ga sharaɗin da Trump ya sanya saboda tana da damuwa kan yaɗuwar fasahar nukiliya a yankin. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa daga Riyadh da ta nuna cewa Saudiyya ta amince da ƙulla dangantaka da Isra'ila. Akasin haka, jami'an Saudiyya sun ci gaba da jaddada matsayinsu na cewa batun Falasɗinu yana da muhimmanci kafin a ɗauki irin wannan matakan. Shin Saudiyya za ta sauya matsayinta domin samun makamashin nukiliya, ko kuwa za ta ci gaba da tsayawa kan batun Falasɗinu? Wannan shi ne abin da duniya ke jira a yanzu. Yayin da aka ci gaba da tattaunawa kan wannan batu, mutane da dama a Gabas ta Tsakiya na kallon lamarin a matsayin gwaji mafi girma ga manufofin Saudiyya. Domin tsawon shekaru Saudiyya ta kasance ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Larabawa da suka ƙi amincewa da Isra'ila ba tare da an warware batun Falasɗinu ba. Sai dai a yanzu yanayin siyasar duniya na sauyawa, ana ƙara buƙatar makamashi, fasahar zamani da kuma sabbin hanyoyin samar da lantarki. Wannan ne ya sa Saudiyya ke nuna sha'awar haɓaka shirinta na makamashin nukiliya domin rage dogaro da man fetur na gabaki ɗaya. Domin rage dogaro da man fetur a nan gaba. Masana sun bayyana cewa idan aka cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Saudiyya, hakan na iya haifar da manya-manyan sauye-sauye guda uku: ƙara kusantar Saudiyya da Amurka, ƙarfafa matsayin Isra'ila a yankin Gabas ta Tsakiya, ƙara matsin lamba ga Iran da sauran ƙasashen yankin. A gefe guda kuma akwai masu nuna damuwa cewa yaɗuwar fasahar nukiliya a yankin nan na iya janyo sabuwar gasa ta tsakanin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Wasu masana tsaro na ganin cewa idan Saudiyya ta samu wannan dama, sauran ƙasashen na iya neman irin wannan shirin. Rahotanni sun nuna cewa Saudiyya na son gina cibiyoyin samar da makamashin nukiliya na farar hula ne, horar da ƙwararru a fannin nukiliya, samar da isasshen wutar lantarki domin ayyukan masana'antu, rage amfani da man fetur wajen samar da makamashi a cikin gida. Sai dai har yanzu gwamnatin Saudiyya ba ta bayyana cewa za ta amince da Isra'ila a matsayin sharaɗin samun wannan yarjejeniyar ba. Shin Saudiyya za ta zaɓi ci gaba da tattalin arziki da fasahar nukiliya, ko kuwa za ta ci gaba da tsayawa kan matsayinta game da Falasɗinu? Wannan tambaya ce da ba Saudiyya kaɗai za ta amsa ba, domin martanin da za ta bayar na iya sauya taswirar Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya.